Tarihin masallacin Agadas na Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan lokaci, sannan barkanku da sake halartar mu a wannan channel mai albarka na AA Boka TV. A yau mun duba yiwuwar kawo muku wani masallaci mai ɗimbin tarihi wanda mutane suke zuwa ziyararsa a yankin Sahara. Wannan masallaci ba kowane masallaci bane, shine masallacin Juma'a na garin Agadas. Sai a gyara zama domin kawo muku kaɗan daga cikin tarihin wannan masallaci da kuma yaya aka yi aka gina shi da kuma irin shekarun da ake kwatankwacin an ɗiba. Masallacin Agadas na Jamhuriyar Nijar. Bisa bayanan kakanni ana iya ƙiyashin cewa masallacin ya kai shekaru 700 zuwa 800. Masallacin daɗaɗɗen wuri ne sosai wanda ke haɗe da tarihin Abzine, masallacin Juma'a ta Agadas. Tun kafa Agadas aka yi shi, ya faɗi aka sake gina shi. Bayan da ya faɗi ne aka ɗauko wani malami mai suna Zakariya, sarkin Agadas na wancan lokaci, ya neme shi ya ce cikin amanar Allah ya zo ya yi mishi masallacin Juma'a, kasancewar dama can ya yi a Tumbukutu, kuma shi ne ya gina masallacin Tumbukutu da masallacin Gowa. Malam Zakariya ya amince ya gina masallaci bisa sharaɗin cewa za a tara mutane su kawo sadaka saboda Allah ba tare da an matsa musu ba. Haka kuwa aka yi umarnin mutane da su zo su ba da sadaka, kuma suka ba da sadaka saboda Allah. Wannan waliyin ya ɗauki lokaci yana gina wannan masallaci, ya ce duk wanda ya ga faɗuwar wannan masallaci zai ga tashin ƙiyamarsa. Yaya aka yi aka gina wannan masallaci shine abin da mutane ya fi ɗaure musu kai. Za ku ga cewa Turawa daga kowane yanki na duniya suna zuwa wannan masallaci domin gani da idonsu, musamman masu neman tarihi. Yadda aka gina masallacin, wasu suna raɗe-raɗin cewa daga an tashi da safe sai a ga an ci gaba da ginin masallacin, ba a san ainihi ko sahihin yadda ake ginawa ba. Amma Muhammad Bilal, wani masanin tarihi, ya ce wannan zance ne kawai na mutane. Shi dai bawan Allah ɗin ya sa an kawo sadaka duka. Lokacin da ake aikin akwai sanhuna waɗanda ake zuba laka ana badawa, sa'an nan akwai da kuma akwai fodannai da ake ɗaurawa. Duniya duk ba ta san da irin wannan ba har Ubangiji Allah ya sa aka yi shi. To sai dai ya ce ba zai iya ba da tabbacin cewa daga gari ya waye ake ganin mutane na ginin ba. Sai dai jagoran ginin abin da ya ce kawai shi ne wanda ya ga faɗuwar wannan gini zai ga tashin ƙiyamarsa. Ta tsarin ginin masallacin, kakannin waɗanda suka ga mulkin aƙalla sarakuna bakwai a wancan lokaci suka ba da wannan bayani, inda suka ce akwai matattakala wadda ake hawanta a yi kiran sallah kafin liman ya zo. A ƙarƙashinta kuma akwai wata rijiya wadda bakin mambari ne wadda aka aza wani abu yadda kafin a ƙare liman yana iya zama. Duk waɗannan an yi su ne bisa tsarin ɗa'a wanda ba kowa ba ne zai iya fayyacewa. A wancan lokacin ne ma aka yi wani aljani da ya riƙa hawa matattakalar ta masallacin. Wannan abubuwa da aka kakkafa su da kuke gani, an yi wani aljani da yake hawa kansu ya hau can kan masallacin a yadda tarihi ya bayar. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku tarihi masu matuƙar ban al'ajabi a wannan channel mai albarka, tashar AA Boka, tashar ku ce. Sai mun haɗa a bidiyon mu na gaba, mun gode. Za mu ci gaba da kawo muku wasu abubuwan da suka shafi tarihi da kuma wannan masallaci. Mun gode.